Wannan gwamnati ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu, ya tabbatar mana da alheri tare da zaman lafiya a ƙasashenmu. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Haka kamar Kabiru ne faɗa muku, kuna sauraron Hausar Mu TV, filin Mu Lura Mu Gane. Godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya sa da ni da ku a daidai wannan lokaci a bisa kan wannan tasha mai albarka, Hausar Mu TV, da kuma Radio Sahara FM Agadas da Facebook Sahara FM Agadas. Shekara ɗaya kenan mun sha faɗi, kuma ba za mu gaji ba da faɗi. Alheri ba a gajiya da faɗinsa. Shekara ɗaya kenan a yau wanda 'yan gwagwarmaya da dama na Jamhuriyar Nijar da na Afirka, su ne muke ce ma da harshen Faransanci Panafricain. Shekara ɗaya kenan suke nan suna jinjina ma Jamhuriyar Nijar hannu bisa kan matakin da ta ɗauka. Matakin da ta ɗauka wanda ya sha bamban da duk matakan da aka ɗauka a lokacin da aka yi juyoyin mulki a Jamhuriyar Nijar. In na ce juyoyin mulki, ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba, an yi su barkatai. Kuma yawancin juyoyin mulkin da aka yi, na yi aiki a ƙarƙashinsu. Amma akwai bambanci har ba kaɗan ba. Bambanci har ba kaɗan ba. Saboda a yau sojoji suka yi juyin mulki a Nijar shekara ɗaya, a duk Afirka ana ƙamnar su. Abin da ba mu taɓa gani ba. Lokacin da aka yi juyin mulkoki a Nijar na sojoji, Afirka ba wanda ya amince, ba wanda ya ji daɗin haka, ba wanda ya gwada murna. To a yau, wai dan in shaida muku cewa ba mu ba 'yan Nijar ne muke murnar wannan al'amari da ke afkuwa, wannan al'amari da muke raye a cikinsa a yau. A'a. Mutanen da ba 'yan Nijar ba ne ma, Afirkawa, su ne suke murna bisa kan wannan al'amari, juyin mulki da wannan bawan Allah ya zo ya yi a ƙasar Nijar da shi da magoya bayansa wanda suka kama masa. Abin farin ciki ne, abin alfahari ne ka gani ƙasar ka wai kai da ke magana kulliyomin kana murnar wannan al'amari da aka yi, kashi ɗan wasu wata ƙasa can wanda ba 'yan Nijar ba, gwarawa, suna murnar haka. Suna faɗin iyakatar bakinsu ganin cewa su ma suna fatar ƙasashensu irin wannan abu a yi afku, sai dai bai afkuwa. A yau, waɗanda ba sa ƙamnar General Tchiani, kowa ya san su. Waɗanda ba sa ƙamnar wannan mulki na CNSP, kowa ya san su. Waton su ne na farko, kun san ko su wane ne. Waton Turawa. Ba baturen da a yau zai zo ya ma Tchiani mulmushi, ya mishi dariya. Billahi lazi, wannan dariyar ta haƙori ce kawai. Na faɗi na ƙara, mu lura mu gane jama'a. Yau duk baturen da ya zo wurin Tchiani zai mishi mulmushi, ya mishi dariya, amma ta ciki na ciki. Ba dan suna murnar haka ba. Amma kuma mu lura da abu guda. Wato in an ce Turai, Turai, to akwai wasu Turawa wanda ni a ganina, ku ɗan kama mini, Turawa ne ko me za a ce musu, waɗanda su in suka zo ko da su dai ba sa cikin shugun shugula.
Su kaɗai ne Turawa ba sa ƙamnar wannan mulki. Bayan su sai kuma 'yan uwanmu, sai kuma 'yan uwanmu karnukan Turawa wanda suke nan suna ƙarƙashin Turawa, wanda Turawa suke amfani da su domin a tada ma ƙasar mu hankali. To, mu lura mu gane, General Abdurrahman Tchiani bai yi makarantar siyasa ba, tunda ba mu ga inda da akwai babu makarantar siyasa a Niger. Kuma a duk duniya babu makarantar da ke fora shugaban ƙasa a ce ga ta makaranta ce wadda duk wanda ya yi ta zai fito da degree, zai fito da certificate ko wata takarda wadda za ta ce ya zama shugaban ƙasa. Babu makarantar shugaban ƙasa a duniya, babu. Tchiani bai yi karatun siyasa ba, bai tafi makaranta ta zaman shugaban ƙasar Nijar ba ko kaɗan, bai taba zuwa wannan ba. To amma tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah nake magana, a yau a cikin shekara guda, wannan bawan Allah da mataimakansa 14 da gwamnatinsa, a cikin shekara ɗaya ba ku ga sun maido ma Nijar daraja ba? Darajar da ba mu da a da, darajar da a da tana kan titi, tana kan kwalta, tana kan rariya, yau an maido mana ita. Waye maido mana wannan daraja? Mutane ne wanda ba su yi karatun siyasa ba, mutane ne ba su yi karatun demokradiyya ba, masibabbar demokradiyya. Ita ce wannan masibar demokrasiya ta dagargaje mana baiwa Allah Nijar. Kulliyomin sai a ja kunnen magabata a ce ku yi maza, ku yi maza ku yi demokradiyya. A yi maza a mai da mulki ga farar hula, a yi demokradiyya. Saboda demokradiyya ita ce suke amfani da ita, ita ce suke iya murkuɗewa, ita ce suke iya kulle-kulle da ita a sace arzikin ƙasa. To, tun da dai ita demokrasiya ita ce akwai ko, Shugaba Tchiani bai ce komi ba, kuma shugaba Tchiani a yau bai da magana. Ba fa shi ba ke da magana, shi fa an ba shi ragamar mulkin ƙasa, 'yan Nijar sun ba shi. To, sai ku ce mini wai yaushe aka yi zaɓe aka ba shi? Sai an yi zaɓe. Kun ga miliyon nawa suka fito suka goyi bayan wannan bawan Allah? Al'ummar da ya samu, babu shugaban demokradiyya a jamhuriyar Nijar da ya taba samun mutane al'umma goyon baya kamar shi ba. Babu gwamnatin da ya taba samu haka. Eh, sai a ce soji ne ko? Shi soji ba a san shi ko? Dan ya zo da tari da fula, shi general ne. A'a, bai kamata ya yi mulki ba, ya kamata ya maza ya ba ɗan farar hula, saboda 'yan demokrasiyan farar hula su kaɗai ke da ilimin mulkin ƙasa. Na ce Tchiani baya da magana a yau. Magana tana hannun 'yan Nijar miliyon 26, 27. Kuma Tchiani a yau akwai wata igiya tana nan wadda yana cikinta. Muna cikin haɗin gwiwar ƙasashe guda uku. Mu lura mu gane. Mu lura mu gane, mun ɗauki hanya wadda ba za mu yi kwana ba. Mun ɗauki hanya wadda ba za mu koma baya ba. Don ku sani, ku lura, ku gane. Al'amarin ci gaban ƙasar Nijar a yau ya kullu, ya mun kulla da ƙasashe guda biyu wanda tare za mu tafi. Allah ya sa an gane. Allah ya sa an gane, kuma waɗanda ba su gane ba, Allah Ubangiji ya sa ya jawo hankalinsu su gane.
Dogara da Allah, baiwa ce ta Ubangiji. Allah ne ya ce haka za a yi kuma haka ake yi. Kuma kun ga mamaki, kun ga alamu. Wannan bawan Allah, inda ba a ƙamnarsa, inda baya abin kirki, ba komi a cikin zuciyarsa, inda yana da bakar zuciya, yana da bakar anniya, wannan damana da muke nan muka samu a bana, wadda muka samu bara ma mun same ta fa. Bara ma da ya juyin mulki a ciki muka samu damana, ana kokowar korar Faransawa, ina da labari. Muka ci gaba da samun damana har September, har muka ce mun zama Turai saboda wannan bawan. To mun kama kenan. Idan dai shi ne ke shugaban ƙasa Nijar, hal abada kuma nan gaba za mu ci gaba da samun amfani wanda baya da iyaka. Yanzu kamar yadda na saba, bismillah ta kenan. Mon général, ina da shawara guda biyu. Shawara ta farko ita ce, mon général, a duba a gani tsofin soji na Nijar, a san irin matakin da aka ɗaukan musu. Wato ba na zancen ancien combattant na da, tsofaffi, a'a. Amma yau duk wanda ya yi aikin soji ya yi libre ake cewa ya fita ko, saboda akwai wasu ba su kai, ba su tsufa ba suka bar aikin soji. Mon général, a nemo ta hanya wadda za a yi raskwana a kilga su, a kula da rayuwarsu, a san me suke ciki. Saboda duk wanda ya sattare ya ɗauki bindiga ya yi aiki kalkashin drapeau Nijar, ya bar aikin soji ya koma zaman farar hula, bai kamata ba a ce yana kan titi ko yana talauci, baya da abinci, baya da abin nan. Bai kamata ba. Abin da ya sa na faɗi wannan magana, muna cikin ƙasashe wanda duk wanda ya aikin soji yana da daraja idan ya tafi neman aiki. Misali zan baku, a ce akwai wani ofishin minista ko wani kamfani yana ɗaukan ma'aikata. Idan ma'aikata suka zo suka cika takarda ta ɗaukar ma'aikata, aka ga wanga ya yi aikin soji, to ba cin hanci. Wannan ya kamata a ba shi aiki, ya zama na ɗaya a cikin waɗanda za a ba aiki. Saboda ya yi aikin soji, ya yi aikin tsaron ƙasa, ya darajanta tutar ƙasa. Mohamed Ataka ne ya ba da wannan shawara gare ka, mon général, a kula ga dukkan wanda suka yi aiki ƙarƙashin drapeau Niger. Bai kamata ba, ban ce ba a hudda su talauci, talauci wannan zai fita, amma a samo musu aiki wanda za su samu abun masarufi. Shawara ta biyu, mon général, mu nemi abin da ake ce ma service secret. In na faɗi haka, abu ne da ba a faɗi, ba a faɗi, a'a, ba wannan nake nufi ba kamar na gwamnati, a'a. Zan ba da example a lokacin General Seyni Kountché. Gwamnojin jihohi da dama, Seyni Kountché ke kiransu ya tada su da kwana, ya ce, "Kai wane, tashi, ka diba mini anguwa kaza a Tawa. An yi abu kaza jiya." Gwamnan jiha bai ma da labari, amma shi Seyni Kountché na da labari, saboda ya kafa ko'ina, wato masu sirri labaru. Wai a cikin 'yan ƙasa ne ma za a ɗauka waɗanda ga sunan ba a gane su, ba an gane ba, waɗanda ba an gane ba, saboda in an gane kai kana ɗaukar sirri ka gaya ma gwamnati za a ida da kai. A'a. To, shugaban ƙasa ya san abin da nake nufi. Zan tsaya a nan, kar in shiga dogon jawabi. Jama'a, kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane ranar Subdu a bisa kan Hausar Mu TV. Faransa har yanzu bata bar Nijar ba. A shekaran jiya Usman Alhaji Ibrahim, daraktan talabijin ta gwamnati a jamhuriyar Nijar, ya fiddo wani sharhi Wanda ya faɗi filla-filla nuna cewa Faransa